Waɗanda rundunar ta kama da ake zargi da aikata wannan ɗanyen aiki sun haɗa da Sadiq Sa'idu mai shekaru 28 da Nura Adamu mai shekaru 23, sai kuma Sa'adu Ɗanladi mai shekaru 25, duk 'yan asalin jihar Kano, sai kuma Idris mai shekaru 35 ɗan asalin ƙaramar hukumar Dutse ta jihar Jigawa. Kazalika rundunar ta ce kaman ya biyo bayan karɓar rahoto daga wani mai suna Malam Sabo Muhammad, mazaunin garin Hadeja, da cewa wasu mutane sun tare ɗansa sun ƙwace masa babur da katin cire kuɗi na ATM, har ma sun kwashe masa kuɗi har naira miliyan 2, kamar yadda ya yi mana ƙarin haske. Ko da shi ma ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi da aikata laifin mai suna Sadiq Sa'idu ya bayyana hanyoyin da suka bi har suka damfari yaron da suka ƙwace wa kayan. Sa'adu Ɗanladi Tsangaya da ake zargi da sayan babur ɗin sata ya ce wai bai san babur ɗin sata ba ne. CSC Adamu Shehu shine mai magana da yawun rundunar tsaron, ya ce samun wannan rahoto ke da wuya suka bazama har sai da suka gano waɗanda ake zargin. Kazalika CSC Adamu Shehu ya ce tuni suka gurfanar da waɗanda ake zargi da aikata laifin a gaban kotun majistare da ke Hadeja don girbar hukunci kan laifin da suka aikata.